Menene hujjojinsu, menene karin bayanin? To wannan kuma sai dai a darasin gobe idan Allah ya kai mu, sai mu tashi da kan ayar. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wannan mai tambaya da ke hannuna kafin a fara karantawa yace: malam, muna neman ƙarin bayani game da du'a'ul mas'ala da kuma du'a'ul ibadat bayan sallah, ko ta farilla ko ta nafila, wanne ya kamata a yi wanda annabi ya koyar?
Dan uwa, dan saurara don Allah.
Addu'ar da ake yi bayan sallan farilla ita ce du'a'u ibada, addu'a wadda ta ƙunshi ibada, wato zikirai ne ake yi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kaɗan daga cikinsu akwai istighfari guda uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan akwai Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal ikram. Akwai la ilaha illallah, lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisin lahu ad-din wa law kariha al-mushrikun, la ilaha illallah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir, zuwa sauransu. Akwai tasbihi da zaka yi: subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, sukon na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wani lokacin kuma ba sai kai 33 ba, kai subhanallahi 10, kai alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, hadisi ya nuna haka. Wani lokacin 25 biyar. Duk wanda kai, ko mai 33, ko in kana gaggawa mai goma goma, zaka je gida ka sha ruwa saboda an yi kiran magariba, wannan duk wanda kai da ciki yayi. To wannan da sauransu su ne ake kira du'a wa ibada, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin su bayan sallan farilla. Amma du'a'u mas'ala na cewa Allah biya mun buƙata kaza, Allah ka bani kaza, wannan annabi na yin su ne a cikin sallah, a cikin ƙwariyar sallah kafin ya fita wajen sallah. Kaga daga cikin su akwai du'a'ul istiftahi. Wani ɓangare na du'a'ul istiftahi zaka samu du'a'ul mas'ala ne, kamar Allahumma ba'id baini wa bain khataayaya kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min al-khataaya bil ma'i was-salji wal barad. Wannan kaga du'a mas'ala ne. Kamar kuma irin addu'o'in da zaka yi cikin sujada, dukkan su wannan du'a mas'ala ne. Haka bayan ka kammala karatun tahiyya, ka yi salati ga annabi kafin ka kai ga yin sallama, rarar wannan lokacin lokaci ne na addu'a, ka roki dukkan bukatunka. Har waɗansu malamai suka ce in baka iya bayyana bukatanka da larabci, to ka faɗe ta da harshenka, Ubangiji na jin dukkan yaruka, tunda shi ya halarci mutane da masu yaran gaba. To don haka ka roki Allah, Allah bani kaza, Allah kare ni da kaza, duk wannan ya halatta har zuwa lokacin da in ka kammala sai ka yi sallama. Da zaran ka yi sallama, to lokacin da zai biyo baya lokaci ne na du'a ibada, ba lokaci ne na du'a mas'ala ba. Wannan ko da a cikin littafin wato risala idan ka duba abin da za ka gani kenan kafin ka je ko ina, risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, cewa idan an gama sallah a tsaya a karanto kaza, ku karanta kaza, ku karanta kaza, wannan baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake yi du'a wa ibada, wato zikirai da salatai da tasbihi da hamdala da kabarbari, waɗannan su ake yi. Amma ambatan buƙata a cikin ƙwaryar sallah, musamman lokacin da kake cikin sujada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba halin da bawa zai zanto ya kusanci Ubangiji a cikin sa sama da halin sujada. Yace dan haka ku nace da addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace in kun yi addu'a cikin sujada a ansa muku. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka wani sahabi ya zo ya cewa annabi, ina son in yi abokantaka da kai a cikin aljanna. Sai annabi ya ce da shi, ya inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimaka min da yawan sujadu, saboda sujada wani abu ne da mutum ke kasancewa kusa da ubangijinsa. Wallahu alam. Da Allah dangane da masu ɗaukar hotuna idan ana karatu, da Allah sai haƙuri. Kuma dai gaskiya ɗaukan hoto na, in fara da kaina tukuna, har ma da na Malam Sa'idu, a sayar, to wannan ba da izinin mu ba ne ba. Dan asalan shi kansa ɗaukan hoton akwai alamar tambaya a kansa a cikin ka'idar shari'a. Ba za ka yi hoto ba haka kawai don morewa in ba wata larura ba, kamar za ka yi ID card, kamar za ka yi passport, kamar a ɗauki hoton mai laifi a sa a jarida don a samu daman gano shi.
A rage masu laifi, wannan kawai ta wannan kafan ne. In dai ba wani abu ne wanda maslaha shar'iyya za ta tabbata da shi, to ba shi halatta haka kawai a zuwa ta ɗaukan hoto, musamman kuma cikin masallaci. To saboda haka gaskiya ba da izini na ba, ba kuma da izinin Malam Sa'idu ba za a ci za a ɗauki hotunan mu, ballantana a rinka sayarwa. Masu yi su ji tsoron Allah su daina.
Na'am, mai tambaya ta farko malam yana cewa akan zakka yake tambaya, mutum ne ya mallaki motoci wanda ba na haya ba, kuma yana da hannun jari a kamfani daban-daban, kuma yana da gidaje na kwana, amma ba haya ake a cikinsu ba, kuma yana da abinci, kayan abinci wanda ya tanada sun kai nisabin zakka, amma na ci ne shi da iyalinsa, zai fitar musu da zakka ko a'a?
Motoci waɗanda ba na sayarwa ba, ba a fitar musu da zakka. Motoci wanda na sayarwa ne, kana da kamfanin sayar da motoci, kana sayan mota ka sayar, to irin wannan motocin ana fitar musu da zakka. Ba wai zakkar mota za a ɗauka a bayar ba. In shekara ta yi ka lissafa kuɗin da kake da su, sai kuma ka yi kimar adadin motocin da ke tattare kai kuɗin su in an sayar za su kai nawa, to sai ka haɗa wannan kuɗin gaba ɗaya sai ka fitar da zakkar wannan kuɗin a jumlace. Haka idan mutum yana da gidaje wanda ba sayarwa yake ba, gidaje ne wanda suke imma na yan haya da yan haya a ciki, ko ya ajiye su a matsayin kadara, amma ba cinikayyarsa sayar da gida a sayar da shi a saya a sayar ba. Mutumin da yake cinikayyarsa sayan fulotai da gidaje ya saya ya sayar, to lokacin da duk zakka ta yi zai tara kuɗin da ke wajensa ya kuma yi kimar fulotan da yake tare da su ko gidajensa ya sayar. Amma gida wanda yake yan haya ne a ciki, ba a fitar da zakkar waɗannan gidajen, sai dai kuɗin da aka samu a gidan a haɗa da kuɗin da ake tare da su ko ake hada hadar kasuwanci da su a fitar musu da zakka. Amma shi gidan karan kansa ba a fitar musu da zakka. An fahimta ku? To wannan shine ka'idar su. Duk abin da yake kadara ne, haja ce ta kasuwanci, gida ne, fili ne, dawaki ne, a'a wato ainihin jakai ne mutum yake sayar da su, tunda ya halatta cinikayyar waɗannan cinikayyar su. Su kaga dangin dawaki ba a fitar da zakkar doki, ko da ka mallaki doki miliyan 1, amma in sayar da su ne kake yi, sana'ar sayar da dawaki kake yi, to kaga dai suke da haja ta kasuwanci. Duk shekara sai ka lissafe kuɗin waɗannan dawakin da kuɗin da ke wurinka, sai ka cakuɗa ka ga sun kai nawa wannan amount ɗin, sai ka fitar da zakkarsa ta matsayin kuɗi, amma baka ɗauki doki ka bayar zakka ba.
Na'am. Malam mai tambaya ta go yake cewa shine yake bin wani mutum bashi, yayyayya bashi ya hana shi. Yace to ya halatta a gare shi ya gaya wa ma'aikatan tsaro su karɓa masa wannan kuɗi, shi kuma zai ba su wani kaso daga ciki, yana da laifi a musulunci?
Matukar kuɗin suna da yawa kuma za su iya cutar da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba yadda zai iya fitar da su sai ta wannan hanyar, ya halatta. Da musulunci daga cikin manufofinsa akwai bayar da kariya game da dukiyar dan adam, dan dukiya kashin bayan rayuwa ce. Ko ya wani zo ta gayyara kai ta fa maka da kuɗin ka, ƙarshen ta wani ya karya kake. To da ce ka rasa gaba ɗaya, gara kai wani sashi na su ya kasance shine ka rasa.
Na'am. Malam mai tambayar ne ya ce daga nesa yake, a taimaka masa amsa masa. Balagagge ne, bayan ya balaga aka yi masa kaciya. To zai iya yin sallah da wannan ciwon nashi na kaciya ko kuwa zai bari ne sai bayan ya warke ya rama?
Duk raunin da ke jikin dan adam, ba ma wannan ba, duk ciwon da kaje yanzu in gulando ya zai sallah da shi. Yanzu wanda yake kwance a asibiti ya kuje a nan ya koge a can gudun, zai sallah da wannan raunin ko ba zai ba? To ai duk rauni sunan shi rauni, ba wani bambanci tsakanin na can da na nan. Saboda haka duk raunin da ke jikin mutum, ko da yana fitar da jini ko da yana fitar da magunya, ka iya sallah da shi, ba komai a kanka. Cewa jini na bil adama najasa ne, har da waɗansu malamai suke cewa sai in ya zo mai sauƙi, yu'fa an yasirid dami. Menene yasirid dami? Suka ce kamar me? Kaddirhamil baghli. Wannan duk ijtihadi ne na malamai. Jini ko ya kai cikin kofi ko garwa guda ne na dan adam ba najasa ba ne. Yanzu kai alwala ko wani zo kwara ma jinin dan adam, ko kai hadari da mota, kana cikin hayyacinka, wani abu da ke kare alwala bai zo maka ba, alwalanka tana nan, zaka yi sallah da kuma wannan jinin a jikinka, ba komai a kanka. Haka jini na dukkan dabbar da take halal ce, kamar jinin rago, jinin sa, jinin raƙumi, dabbobin da suke halal duk jinin su ma ba najasa ba ne ba, dan ya taba jikinka zaka yi sallah da shi. Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya yanka raguna ne abin nan da ranar layya ko hadaya, yana yayyankawa duk jini ya bata shi, yana gamawa ana iqamar sallah kuma da alwalarsa, ya je shiga sallarsa da jinin sa haka, yana cikin fukawa sahaba.
Ga kuma wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an zo kwanciya da daddare ana barci, sai aka sa shi gadi, yana gadin al'umma cikin dare, an yi tafiya, yana cikin gadin nan sai kafirai suka hango shi yana sallar nafila. Da daddare na sallar nafila, sai wani arne ya daga kibiya ya harbe shi da ita, sai ya cire ta ya aji, jini na zuba. Aka sake harbin sa, ya sake cirewa ya aji, har sai da ya gama sallar, jini na zuba jage jage. Sannan ya tashi yan uwansa, ba wanda ya ce koma ka sake sallah, sallar ka bata yi ba, dan saboda jini ya taɓa tufafinka. Saboda haka jini ba najisa ba ne ba, jinin bil adama ba najisa ba ne. Jinin da ke zama najisa jinin al'ada, jinin biki, waɗannan duk najisa ne. Kun gane ko? Jinin al'ada da ke fita daga jikin mace, jinin biki da ke fita daga jikin mace, amma jini na rauni, mutum ya ji ciwo jini ya fita daga jikinsa, wannan ba najisa ba ne ba. Dan kai sallah da shi ba komai a kanka, kawai ba tsari ne a ganka da jini a jikinka, za a ga cewa kai kazami ne. Yadda ka san majina ai ba najisa bace ba, dan kai sallah da majina kuma sai me? To amma da an ganka da majina a jika kuma ka zama kazami, wannan daban, amma kasancewar ba najisa kuma daban.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin musulmin da yake kankare gemun sai bar shi sai dan kaɗan?
Gare ya cika ya fiye kankare.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yake cewa wane ne Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahab, kuma wai gaskiya ne yayi karatu a wajen Orientalist wayanda ake cewa mustashrikin da Larabci?
Ba gaskiya ba ne ba. Muhammad bin Abdul Wahab babban malami ne wanda aka haife shi hijiran Annabi na shekara 1115, ya mutu hijiran Annabi na shekara 1206. An ga fahimta ko? An haife shi wato a garin Uyaina a can cikin wato ƙasar Saudiya a yanzu kenan. Ƙauyensu na can arewa maso yammacin ƙasar birnin Riyadh a yau, tsakaninsu da wajen bai fi kilomita 70 ba. Babban malami ne, ya tashi ya yi karatu a gidansu, sannan kuma ya zo birnin Makka ya yi karatu wajen malamai, ya je Madina ya yi karatu, ya je har ƙasar Iraki ya yi karatu. Babban abin da ya shahara da shi kira zuwa ga sunna da kuma yakar bid'o'i. To da haka ya fice har Ubangiji ya rubuta masa karbuwa a can inda yake ƙasar Iraki. Sannan ya dawo gida, babansa babban alkali ne. Da ya dawo gida ya zauna a garinsu, ya samu goyon bayan sarkin garinsu daidai lokacin da ya fara wazi. Amma sai wani sarkin kuma ya razanar da wancan sarkin garinsu cewa matuƙar kana tare da Muhammad bin Abdul Wahhab ba za mu kasance tare da kai ba. Da aka yi hijira daga nan gurin ya je garin Dir'iyya. A garin Dir'iyya kuma ya sadu da Muhammad bin Su'ud, wani babban sarki wanda shine kakan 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 su Fahad din da suke yau. Shine aka sawa daular kasa al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya, dangantuwa zuwa ga shi Muhammad ibn Su'ud, wanda wannan sarkin shine ya taimaki shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wajen yada wa'azinsa. Ya rubuce rubuce ta aikawa malamai na gari gari a tsakanin Yaman da Iraki da cikin ƙasar Hijaz, waɗanda yake kiransu zuwa ga tafarkin sunna, yake kiransu zuwa ga yakar bid'o'i. Wannan shine ayyukan da yayi, ya kuma yi wallafe-wallafe daban-daban, kuma sarakunan zamaninsa sun taimake shi, malaman zamaninsa sun taimake shi, suka yaki bid'a. Duk inda ake bid'a sai da suka yake ta. Irin manya-manyan masallatai da aka gina a makabarta sai da suka je suka rushe, suka kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim da ya nuna haka. Suka hana kuma dukkan wata kubba. Kubba shine a zo mutum ya mutu a zo a yi masa gini a rufe shi, ana ziyartansa, ana tabarruki, ana tawassuli. Wannan duk bid'o'i ne dama ga kaida. Dan shi asalin kabari ba a yadda ya wuce ɗani ɗaya ba tudunsa. Da zaran kabari tudunsa ya wuce ɗani ɗaya ɗin nan haka, duk abin da ya karu akai sunansa bid'a, ko kabarin waye. To gini akan kabari bid'a ne. Ka zo ka kawo bulo na siminti ka zo ka yi gini akan kabari bid'a ne. Abin da aka sani, idan an yi kabari ana barin shi daidai ɗani ɗaya, sai a ɗauki dutse sai a sa daidai wajen kansa. Wannan sunna ne, abin da Annabi yake nan, abin da sahabbai suka kenan. Sahabban Annabi in za su yi wasiya hajja suke yi: idan na mutu kun zo gina mun kabari, ku yi mun allahadu, kar ku yi mun ashakku, kuma kar ku yi mun kuka bayan na mutu, dan Annabi ya ce kaza. Kuma kar ku yadda kabari na ya wuce ɗani ɗaya, kuma bayan kun rufe ni ku samu wani hoge ko dutse ku sa daidai kaina, sunnatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka suke wa dangin su wasiya in za su mutu, dan ya kasance ko bayan sun mutu abin ne su akan sunna, ba kar abin ne su a tafarkin bid'a. To kaga kabari ya wuce ɗani ɗaya wato bid'a ne. To balantana a zo a yi gini, balantana a zo a yi masa rufi, kuma ana zuwa ana neman tabarruki, sai a ratayar da mutane da mai kabarin a maimakon a ratayar da su da Ubangiji.
Da sunan tawassuli, da sunan tabarruki, sai ya kasance an fake da wannan. To duk irin wannan kibab din su ya rinka bi yana rusawa da ke cikin Hijaz. Yace duk ginin da aka yi saman kabari sai mun rushe shi, tunda ya saba sunnar Annabi. Haka ko aka yi, shi da sarakunan zamanin su suka yi ta yin wannan. To shine malaman suka sa masa adawa. Galibin malaman da suka sa masa adawa iri uku ne. Iri na farko, yan bid'a, wanda suka mayar da bid'a ita ce kasuwarsu. To su sai suka mayar da Sheikh Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab wani abokin adawarsu. Kashi na biyu, jahilai, waɗanda malamai ne amma kuma jahilai ne. Ka san jahili iri biyu ne. Akwai aljahilul basir, malaman usul fiqh haka suka ce akwai aljahilul basir, akwai aljahilul murakkab. Suka ce aljahilul basir shine bai sani ba, ya san ko bai sani ba, da haka tambaya yake kullum. Amma aljahilul murakkab shine bai sani ba, bai san bai sani ba, la yadri wa la yadri annahu la yadri. To wannan shine aljahilul murakkab. Ya sa rigar malanta, tsammanin sa ya sani ko bai sani ba. Duk abin da zaka faɗa ba zai yadda ba. To irin su ne suke yakar Muhammad bin Abdul Wahhab. Kashi na uku, waɗanda suke malamai ne amma ba su karanta littattafan shi ba. Haka kawai suka ji ana zagin sa, su ma sai suka bi. Suka ji an ce wahabiyawa ba mutanen kirki ba ne, su ma sai suka bi, suka yi ta yi. Amma in ba haka ba, littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab duk suna nan kuma ana buga su. Wanda duk yake so ya ce Muhammad bin Abdul Wahhab baya son waliyan Allah, ko baya son annabi, ko baya son a girmama iyaye, ko baya son kaza, sai ya kawo nassi ɗaya cikin littafinsa. Amma malaman bid'a ba sa iya kawo ma nassi ɗaya cikin littafinsa, sai da ce ai wahabiyawa ne, ai makiya waliye ne, ai makiya annabi ne. Su ka san maki wali, idan ka ce kar ai masallaci a kabarin wali, sai ce to waliyin ka tsana. Kai kuma ka kafa hujja da hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ai masallaci a cikin kaburbura. Haka ka faɗa, sai ce ka ki waliyin ne, shi yasa ka hana ai masallaci a wajen. Idan ka ce kar ai tawassuli sai da abin da ya halatta ai tawassuli, sai ce ka ki waliyin. Kar ai tabarruki, sai ce ka ki waliyai, sai ce to makiya waliyai. Haka suke ta zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, haka suke zagin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Da suka ce kar ai tawassuli da zatin Annabi, dan Annabi bai ce ai tawassuli da zatin Annabi da zatin sa ba, an yi tawassuli da addu'a sa lokacin rayuwarsa. Sai su ce to ka ki Annabi tunda ka hana ai tawassuli da shi. Da haka suka fake. To da haka suka yi ta zagin Muhammad Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Amma duk wanda ya karanta ga littattafan su nan, ƙarshen son Annabi a duniya, Ibn Taymiyyah lokacin da ya zo ya littafi ya ce As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, shi da kansa ya ce zararren takobi akan masu zagin Annabi. Shine wani dan bid'a da muke da shi a Kano ya ce wai Ibn Taymiyyah yayi wannan littafin da wai kafin ya lalace, wai daga baya ya lalace. Sun suke faɗi ce da su ba a yi musu dai. Ka san shi wanda baya san ka, ko ruwa ka fara sai ce ka tayar da kura. To shine illar su. Amma littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da Kitabut Tauhid, duk ba komai a cikin littafin daga Allah ya ce, Annabi ya ce. Farkon littafin ko mukaddima babu, da ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce Kitabut Tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut, wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wa qad thabata fil Bukhari an min hadith Mu'adh bin Jabal أنه كان رديف النبي صلى الله عليه وسلم فسأله أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ Har zuwa ƙarshen hadisi. Yace akhrajahu, wato Bukhari da Muslim sun rawaito. An kare babu, sai wani sabon babu. Ayoyi ne, hadisi shine littattafan su suke tafiya akai. Sai littafin Masail Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya, da sauran littattafai manya manya masu kima, masu daraja a cikin a tafsiri, a sirar Annabi, tarihin Annabi. Akwai littafin wato a sirrin nabawiyya na Ibn Hisham, Muhammad bin Abdullah ya yi iktisarin sa, yi samarai din littafi mai kyau ana sayar da shi. Wannan kuma za a ce musu makiya Annabi. To da haka su ba ne suka ɗauki karanta ba suka zauna masa. Amma wannan shine san Muhammad bin Abdul Wahhab. Abinda kawai za mu iya ji kenan yanzu.